Shehi, ina kwana. Mara durƙusa ƙasa, yar boko tana durƙusawa? A'a, ina. Wata ce take durƙusawa. Amma ai kallabi ce tsakanin rauna. To zama da ƙarya, me ya kawo kallabi cikin rauna? Ana duniya ta kusa ƙarewa. Kallabi tsakanin rauna. Har ma wai mace wa ƙungiya ne, mu duk abin da maza suka yi, mu ma ma yi, menene? Ai ya kike zan kwanta ki gani. Yau kin dare ne kin san inda kallabin naki yake? Ƙaryar wofi, kun samu zamani rikitacce, kuna kun ci gaba kun ci baya, sai kun mutuwa ko gani ai. Kallabi, ko me mai a cikin a samu shugaban ƙasa, a samu gwamna wanda an sa wani kallabi tun kamar sabuwar limamin juma'a. Ƙaryar wofi. Ina, wallahi ƙarya kike. Allah ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa'i. Maza sun fi mata. Ka duba fa in dare ko shari'a kike, ko mai iliminki, ko mai karatunki, ko George Bush yake. Wallahi, ke ce a ƙasa. To ga ke a ƙasa, ga wani ƙato ya turo golo su ne odilan. A baya, yaushe za ki zama ke za ki da namiji? Abin da namiji zai miki, ke kya iya? Da kin ga wannan zanga ya zo ɗin ba gudu zaki ba. Yalla! To.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wallahi matar da ta yi wannan shiga, ƙarya ne, ba duk wani fasiki da ka sani ya san wannan mata aure ce, ba ma zai matse ta ba. Amma mace ta ɗaura gyale, an kawo wani ɗan kallabi, ta taho wai an kawo ango, ko za ta wuni a kan titi tana cin cingam. Ba dole ka sha'awarta ba. Amma yanzu irin matan nan da muka je maka ka ga mace ta yi lullubi da baƙin kaya ta rufe idanta. Ko da yake munafukai ne su. Munafukai ne ma wani rufe idan ba na banza ba ne. Ƙaryar wofi. Tana kallon ka, Allah ce ki kalli wani ke. Sai ki rufe ido bayan kin abin a miki jagora. Wa gararna. Allah ce kuma ku rintsa ido. To ko kin yi lullubi, ko da wani bakin kakin zirawa. Go wani ƙato golo yana kira kallon sa. Munafukar banza. Ana ta zama da lulluɓin tana kallon mu da wanki. Nan yake yake wanke rigar babanki. Ba na suke lalata azumin mutane ba. Salatin da wankin nan ko ba za ta kama wankin ba sai 11 na dare. Dan ka taɓi. A nan me muka je muka ga wata mace, mata she ta bar mijinta a nan ta tafi. Alhaji tara ina lalata da ita. In wannan ya shiga yayi sai wannan ya shiga yayi. In wannan ya shiga yayi sai wannan ya shiga yayi. Aka kama su. Aka ce me za ki yi? Aka tace guzurinta ne ya ƙare. Ita kuma ba abin da za ta baya ta samu guzurin in ba wannan katafkaran ba. Malam. Aba malam. Ai ba za ka shegantaka ba sai ka je Jarwai. Ba za ka shegantaka ba sai ka je Madina. Ka ga karuwa sai ka rantse da Allah a waza hermisu. Ga 'yan Dauda nan suna ta shegantaka, ana rawa, ana tsalle kamar ba Madina ba. Su ma Larabawan su ma shakiye ne. Su ma sun fi son baƙar fata dan sun fi daɗi. Eh, an ji a rufe. Eh, tafiya kama. Da muka yi fitsari. Yalla. Malami ya ce da wannan malami baya sirri, ake yi sirrin. Abinda annabi sirri yayi, faɗa yake gadan gadan. Ni ma baka nake faɗa, ba dai ka ce shiki ba ne. Wai sai dai ai taɓi. Yau taɓi me ya taɓi? Wani ya san taɓi ba zai ce ma ku ci ba ne. A ce taɓaɓɓe ne ai. A to ai ka ga ma ku ci, ka ce kawai ka hau. Ba wani sirri. In ba ka haka faɗa ba ya za ya gane. To.
وكان الله غفورا رحيما.
Wa kana Allahu ghafura, Allah ya tabbata mai gafara ne mai jin kai liman taba ga wanda ya tuba. In Allah za ka tuba ko kai ka hana matarka, shi kenan, aljanna za ku. Amma ka bata ana asosa. In ta sa turare ta fita ta tafi angwanci, annabi ya ce da ita da mazinaciya ɗaya. Wallahi matarka ta yi zina. Ta sa turare ta yi ado, ta sa awarwaro, ta yi komai, ta shigo cikin jama'a ta yi karatu, dan wuta ne kai. To zo zai hana wannan. Mu yanzu abin da muke so gwamna ya hana asosa. Abin da muke so gwamna ya taimaki addini a hana gara. Garan nan, domin talauci ita ke sawa. A ce malam mata, ka yi aure ko matan mu ɗiyarka ta haihu, ka sai buhun dawa, domin inda buhun yake tsada, buhu 5 na dawa, buhu 5 na gero, buhu 5 na shinkafa, ga menene, ga man shanu, ga alkaki, ga nakiya, ga dubulan. Aba mana. Kuma dinga kai wa wani ƙato ya dinga ci. Kuma in dare ya hau mata kai mata ciki. Kuma ya ga baka bashi wani abu kuma ya sako ta.
Wai na ba da wa annabi ya mata gara, ubanka ne ya ba da kuɗin aka yi mata. Mutumin da baya kwana da kuɗi wani gara zai yi? Annabi ba wata rana akan Asabar yake kwanciya. Wata rana Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya dubi manzon Allah bai ci abinci ba domin dan yunwa annabi dutse ma yake daurawa. Ya kwanta akan asabari, zana asabari diya bai na kuɗinsa. Sayyidina Umar ibn Khattab sai ya dubi manzon Allah ya dinga kuka. Yake kukan me kake ya Umaru? Yake malaman Kisra na tuna da Kaisara irin nimar da suke ciki ga kai ma'aikin Allah akan asabari. Zana asabari yake da na kuka ya Umaru, waɗannan malamai ne da aka kyakkyafta jin daɗin su a duniya, mu jin daɗin mu sai mu je lahira. Yanzu ga wani malamin zai ga Allah shugaban ƙasa ne. Ina kwance akan wata fujo ko da ba duka ana jansa. To ne kake neman ka ƙone? Me kake?
لئن لم ينته المنافقون
In munafukan nan ba su hannu ba, me suke yi?
والذين في قلوبهم مرض
Wanda raunin imani yake zuciyarsu, imanin bai kai ba kenan.
والمرجفون في المدينة
Da masu tsorata mutane a cikin birni.
لا نغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Walla qalila. Wallahi na saukar da kai akan su ya Muhammad, ka yaƙe su, ba ma za su maƙoce ka ba sai ɗan lokaci ƙanƙani in halaka su.
ملعونين
Unin inannu. Da Allah yana faɗa sunan mutane waɗanda su ji kunya. Yaya?
ملعونين
Mal'unin inannu.
أينما ثقفوا
Duk inda kuka samu irin waɗannan mugayen mutanen masu raunin imani, ku kama su, ku daddake su da sanda, ku tuno musu kannuka daga mandawari.
أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Jalla. Kai, Qur'ani. To,
وقتلوا تقتيلا.
ku yaƙe su yaƙi.
سنة الله في الذين خلوا من قبل
Ai ba a kanka na soma ba ya Mamman, daman tabarki na kenan tun gabanin ma ban aiko ka ba.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Tabdila ba a taɓa ganin ko canji a tafarkin Allah ba.
يسألك الناس عن الساعة
Sa'a ga mutane na suna tambaye ka, kafirai ne, wai yaushe ne tashin kiyama ne? Kullum gana alkiyama alkiyama, yaushe ne tashin ta? Gaya mana ya Muhammad.
قل إنما علمها عند الله.
La saninta ina gurin Allah. Za ta tashi, amma Allah ya sani, ba wanda ya sani. Kuma komai karatun yanzu baka san abin da ake wali mai giginya ba. Da wani zai bullo ce sannan ku da zuwa ran maulidi duk gudowa za ku yi. Ma nasu da ya fi kowa gudu. Billahi la ilaha illa huwa. Ubanka yanzu ya mutu. Ko yanzu ka shiga ɗaki ishe ma Musa wallahi ni dai in babana ne sai fito guje. Domin zan ga san ko Allah ne turo shi mu tafi.
Ba tafi tare ba.
Eh, ko kai ba za ku gudu ba.
Gudu kai.
Ubanka ne ba.
Eh, uban ka ya mutu kuma ya dawo kuma ban Allah ta ba.
A'a, ma za ka ji amsa su ko.
Wani tsaya za ka yi? Ai ba wani tsayawa.
Mutuwa malam.
A na.
Allah sam cikar imani. Ai malam ba za ka san mutuwa mutuwa ba sai mutum ya mutu a hannunka. Allah. Ni na ga mutuwa wani ba zan faɗa ba. Wallahi har ya mutu tsaki yake. Yanzu malam ka mutu kana tsaki ka mutu da imani.
Ba kamar da imani ba.
Amma ka mutu da imani aka saka a kabari a yalwanta kabarin ka ga ni'ima nan ga wani ya zo saurayi kuna hira. Waye kai ce ni ne aikin ka wanda kake mai kyau. Ni ne. Sannan a yalwanta ma kabari ga ƴan mata na hurul ini. Suna taimaka sai ne ma murmushi. Ala rawi yaushe ka zo jiya na zo da daddare. Eh, Allah za in zan mutum musdanin juma'a ko ranar juma'a ma ba wannan ba. A na ba ita ba. Eh, ba ta wannan watan ba ma. Ba ta baɗi ba ma. Kai ma Allah za ka mutu da ranar juma'a.
Allah kabar Allah ya da.
Domin an ce in mutum ya mutu da ranar juma'a ko ranar juma'a in dai musulmi ne wala kiri ba zai tambaye shi ba. Eh, da su za su ga mun ma tambaya wannan mu wuce. Eh. Kai wala kiri malam bai tambaye ka ba ai ka samu za a. Da ko dan sanda ne kake tabar gaza bai kama ka ba ai kai ka samu za a. Eh, an turo shi ya ki kama ka. A ga masoyi ne bare wala kiri munkarin wani kiri asawata na azaraka ne. Baƙaƙe ne guda biyu masu jin ido ga sanduna da za su buge ka sai kabarin ka kama wuta. Da wani kiri zai aje sandansa a nan duniya duk duniya nan haɗu ba za mu iya ɗagawa ba. Amma da shi zai bugi wanda bai iya tauhidi ba.
Kaga wani mutum da ya mutu, sai wani kiri ya tambayar, ya ce yana jin tsoron matambaya, sai Abdulkadir ya ce in ka mutu in wala kirin ya zo ka ce kai baka san kowa ba ne ka sani. Da ya mutu ko aka ce ma rabbuka, waye Ubangiji? Ya ce Abdulkadiri. Wa ma nabiyika? Ya ce Abdulkadiri. Wa ma qiblatuka? Abdulkadiri. Ah, shikenan sai suka kira daga sama, sai suka ce Allah ga wannan bawa, sai wani yake ambato shi ku dakar da ya daga, suka daga sanda suka sai Abdulkadir shigo shi kar ku dakar, in kun dakar wallahi na buce zafin wuta in kai ni ima aljanna.
Kuma.
Sai in ji Abdulkadir ƙarya ne.
Daga cewa.
Abdulkadir ya isa ya hana Allah ikonsa. La dafi'un lima qara wa la mani'un lima ata inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Allah kiyaye ka. Allah kiyaye ka.
Kai kaɗai gayya.
Ka go za ka yi da ni ka ce malamin nan sun je ki uwa ka suka je me amma Malam Musa, in ka dinga jin maganganu waɗannan mutane malam, in kana da hankali ba zai kauce musu ba. Sai malami bai daɗe ina hauka da mai kuɗi ba a ganewa, sai ya so ma ya gama littafi tukun. Jalla yanzu wata 'yan makarantar boko, ka san na gaya ma ko ta in ka duba talabijin za ka waɗansu 'yan mata wata doguwa mai gantsare ɗin nan ana wasa ɗin nan gantsare lami, ko wacce ta fi iya gantsare wannan ita ce tawa tana wallahi ko aure ne ita ce ta dinga gantsare mu. A to ya halan ne, eh, ka ce da mata ka yi min gantsare, eh, ta dinga yin haka lada ne ya baka shiga masallaci kana bautawa Allah. In ji annabi, Allah ya tsina wanda yawa annabi ƙarya. Yilu suka sa'a ta kai mai da mace ne zaman ka sa'a ɗaya kuna wasa da matarka kana gantsarewa, ita ma tana gantsarewa, ba shi ne wasan ba. Hairun fi itikafi fi masjidi haza ya bi zumtar ibada Allah masallaci na wannan ya nuna masallacin Madina. Ka kwana masallaci Allah ne ce kwana ko annabin ka ne ce kwana? Duk wanda ga yana kwana masallaci ba uban ka ne ce kwana ba, wallahi wani malamin ka ne mutumin ƙauye ya cuza ka ciki, kuma ƙarshe sai kawo ka ce billahi la ilaha illa huwa. In kuma Allah ya faɗa a faɗa, in daina kwana da matata, in dinga kwana masallacin juma'a. Kai da masallacin juma'a illa in kai sallah shafa'i ma kar kai a ciki, ka zo ɗakin ka kai ya bulada. Fala taj'alu buyutukum quburan, kar ku sanya ɗakunan ku tankar kabari kamar yadda Yahudawa, malaman Yahudawa ba sa nafila a ɗakin su, ku ku dinga yin nafila a ɗakin ku ya ku a masallaci. Fasallu alayya haisu ma kuntum fa inna salatakum, duk inda kuke ku yi min salati, salatin ku ina saduwa da ni. To menene wani wahala? Ka zauna da matar kuna wasa, ka gaji, duk ranar ta kare maka, ko ba za ka shakata ba? Ta ce koma masallaci, wa kake kira? Ba ma na ke kira, wani ake kira. Ya Abdul Samadu, muna ƙaunar ka ka zo. Allah ce ba zai zo ba, kuma wallahi ba zai amsa ba. Mun je gurin annabi, mun ce mun gaishe shi, ba mu ko motsi bai ba. Ga aya.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن.
Yawa na halaka jama'a tun gabaninku.
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Wanda na halaka ɗin nan tun gabanin ban halaka ku ba, kun ji motsin wani? Kun ji wata ƴar murya ta wani? Yanzu ba muna zuwa makadira ba, daren maulidin Abdulkadiri. Ba ci kanka. Wallahi, ga shi nan, ga kafafen ya kace ne? Kai karatun in za a karatun sarkin dogare ba ka so. Wallahi ni ko wallahi wanda duk ishe ba san sarkin dogare na wallahi ba na san sa. Eh, bishiya ba, wallahi wanda yake ba san bishiya ba na san sa. Da masoyi ne. Mutumin da ya koma da katuwar riga. Dogari guda ɗaya bai fi ɗan gadi ba. Ya bi yalo biyu ba 100, domin yalo biyu ba duk wanda kamara gudu zai yi. Jalla. Jalla. Ga 'yan makaranta malam kawai da ai mai hankali ce. Eh, ta sai magan tsare. To yau sai ta zo malam na ji shiru. Na ji to aikin sa har yanzu mun tafi aji ne mana abin da na gama makarantar fa. Yaya? Eh, to ki bari in damuna ta wuce zan aiko a yi. Sai ce ba wahala za ka yi ba. Na ce ai kuma wahala sai ina da yin wahala. Ba kuɗi ba ne? Ina da su. In na je gun baban La'ila ma sai ya ban kuɗin auren. Ka san duk garin nan ba mai kyautar baban La'ila in dai ba ɗan iya ba. A sai dan iya, sai dan iya da zai baka abu ba kai wata kana ci. Baban La'ila shi kuma zai baka za ka kwana 7 kana ci.
Wala ila yo inda irin su guda 10 ga nan mata ka je ƙofar gidan ka gani mana tsakanin gula uku da kutare da wani gurgun soja ma ina nan kullum dijin ma ya je ana tura shi a mota haka. Eh, zuciyar nan kuma tana nan a tsaye, ka san soja eh ba tsoro. Ya allura ce. Eh, ai wata ran da muka je baka ba wani shi malam kwaye matan soja ne shi ayi mun biyu. Ya danna mun ɗaya a nan, ya danna mun ɗaya a nan, na girgije. Ya ce kai malam baka ji wani abu ne? Ce ina, duk abin da za a kashe mutum a ban sha. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ban taba shan wani abu ya wannan ina shan ICD da nawa kake sha ne?
Ai rabi ne.
Shi zama shan giya ne.
Ba mashayi ba ne.
A ICD ya giya ne.
Ai da tun da ka faɗa.
Kullum muskirin hamra, duk abin da zaka sha kai ma ya giya ne. Qaliluhu wa kasiruhu, in ka ɓangare rabi ma ka sha giya.
Wato sai in ɓangaren rabi in sha rabi. In haɗa da daga guda biyu.
Rabin sai
Sai in daddake in ta karatu.
Yo ai daga kanin ICD ne.
Oh, haka nake da.
Yanzu.
A na daina. A inda kace giya ne.
To ka daina.
Na duba.
Ka tuba.
Eh, kai Sai dai daga.
Ka kai ba mashayi ba ne. Ai daga wannan da sauƙi, domin da daga giya ce ai da baka ji ana tallansa ba, amma yanzu kaga gidan riwa na daga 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 daga. Eh, ke ma ga yadda yawa zai bugar da kai. Nawa kake sha?
Biyu nake sha kawai.
To biyu ko?
Ga PR.
Biyar fa.
Guda ɗaya.
Lalle kana karatu. Gaskiya maka yi zan zare ido ana wa'azi. Eh, to duk ya yana malam mutum ya rabu da kawai shafura. Wallahi tallahi dukkan shafura kawai ka rabu da abin yara. Eh, yalla. Dan wannan yarinya na aure ta malam ana ga yan wurin karatu ba. Allah. To gantsare ai ba wai kuɗi ne asiri ba, ga bawan Allah nan yanzu nan dan makarantar boko ne da ilimin sa, lokacin da muke nan duk inda yaji asirin mace sai ya karɓa. Wallahi ni Imru'ul Qaisi karɓa da wannan waɗannan duk duniyar nan ba wanda ya san mace irin Imru'ul Qaisi. Billahi lazi yanzu haka akwai tunanin da zaka yi yanzu nan muna nan karatun, wallahi ga ƴan mata sun zo duk tarko mutum ya ƙyale ni ba na yi wallahi nonon nan haka a tsatsaye. Malam ba goro gonka nace babu. Ba ka cin biskin ne? Nace ina ci. Wai duk ai gwargwaza ce. Eh, to wurin so ma biskin nace to a siyo. A je a siyo mun guda ƙato mai irin shi a leman nan. Eh, in tattaunawa ina ci.
Nasko ba?
Eh, nasko. Eh, na ci amma kuma ke ƙyale ne. To ba farin jini wani?
Ka ce biskit ɗin ba?
Billahi la ilaha illa akwai jikar annabi anguwan mu. Wato tana da ne wani asiri tana tsanin sona, wallahi ni kaɗai na sana a gidana. Ina kwance sai ta zo ringine na sha fura. Sai ta raba kafar ta haka. Wallahi sai na ji kamar an ce ga wani zai yanka ka. Sai na bi na miƙe sai tambaya mu dudu ɗin nan kaje. Wallahi sai na ce aba jika annabi. Ya za a yi haka? Ta ce ai wallahi malam ni ina son ka ne, to kana cikin jama'a. Sai ne wuf na fita. Sai na ce haba to annabi fa. Jikar annabi gashin nan na ta hannan. Wallahi ga jika annabi ce.
Ba shakka. A jikin.
To annabi malam wasa ne malam. Ina ai ga Shehu Tijani ya dan dariƙa ya auri sharifiya. Eh, dan kada ya zage ta saboda darajar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, dan dariƙa Shehu Tijani ya hana ka aura. Mu ko ba Quraishi ya ce ma aura.
Ba shakka.
An ta zage mu kuma marama. Ai a'a. Annabi ya ce in aka zagi ubanka karama, kai ka zagi ubanta, ita ma ta zagi ubanta.
Ba shakka. Eh.
Amma da zai zagi ubanka kai shiru, ya zagi ubansa.
Ba shakka.
In za a zagi ubanka shiru.
Ai, da wuya dai.
Sai dai kai mai haƙuri.
Ai, ina haƙuri.
Sai ya ɗan shera ma she na kundunduno na bugo na tankaɗar. To kaga duk tankaɗan wannan da kai ubanka ka tankaɗawa. Yalla. Ai malam yanzu da ba dan tsoron Allah nake ji ba. Domin saboda wani a nan ina son aure. Wani ko ba aure yake so ba, so yake ta taɗi a banza. Zan iya ganewa mai son taɓi a banza na shina bari in duba gani.
Malam mu dai auren muke so.
Eh, auren ne to zan taimaka ma, amma sai ka samu turare. Bayan turaren da ake tallaba wannan ya yi sanda na ya buga windo wani mutanen banza ba ne san ɗan me a ƙarya ne wani buga windo ga turare na tintini mai ƙanshi.
Zai buga wannan.
Kai yanzu wani turaren da ka sa shi a nan sai ka ji an ce kai wani turare ƙanshi yake, amma ka ji mutum ya sa turare ana to Allah ma ka tashi.
Da faka bagarin.
Ya baka bagarin to mai ƙanshi za ka samu ko da ka bi amarya lullubin nan. Wallahi Allah da ya sunan abin nan mai laushi makaroni ko abin nan kai dubulan.
Eh, dubula.
Dubulan da nake haka kawai ba gara zan ba an ajiye in dinga ci. To me za ka gani na garau?
Wannan gashi ne ya zama dabara dabara. Ya sha zanzan din amma a banza kamar ya ruwan kududdufi. Jalla. Eh, to wannan karkai wasa da shi. Ko ba zawara ce a gidanku, in ka taimaka mata wallahi sati ba zai zaga ba za ta aure. Ko ba ruwanmu da kuɗin ku. A'a, abin da za mu ba ku ma sai ka yarda kuɗin. To nawa ne? In mun ce ₦10 yaya? Wannan ta ɓaci ka zo dole ne ka karɓi wannan. Wallahi dole ne in dai mace ce. Domin Allah ya ce inna kai da kunna. Kaidin kuma ta ina da ƙarfi. Wanda daga bai kula ba, wata nan kaga ya zo wajen wani malamin. Ina riga ta manzo Allah inda Allah ya taimake ka wallahi aure ne abun tashin hankalin yayi yawa. A to. Ta ba asibitin Murtala ma. A jiya maganin wata rana. Wani yaro mun ba da irin wannan asiri dan ƙarami Allah ya jahannama bai buga ma wancan ba sai zo ya karɓa. Eh ka kana ƙaramin yaro bai zaka yi shi a. To Allah ga wata wala haka Allah zai bani ni. Ai ni ma zan girma. Kaji mai wayo. Eh je aje in zai shekara 10 abin da zai. To yanzu wannan yana dan kankani haka zai zauna. Dan aljanna ne? Aljanna ne aka ce aka sa su zauna. Saboda aike. Amma kana nan za ka yi wata ya zama ƙato. Eh ya gemu in ya shiga izala. An ga daga izala da kabar dole sai sun kafa ma gemu. Ba shine bajan ba? Shine bajan ustazi kenan. Eh jalla. Eh to gashi malam. Eh za mu wa al'umma annabi sauƙi. Ka san yanzu karatun mun dawo tun daga shekaran jiya waccan. Kuma kullun zafin sa yafi na yau. Yanzu in ba ruwa ba, in an kuga hadari an yi soma dan yayyafi ba zan zo ba. Amma in dai garin garau yake sai na dubo abin da zan faɗa a gobe wanda in ba imani ne kai ba sai ka gudu. Gani kake kamar wani abu za a yi, ba abin da za a yi. Duk wanda ka gani a nan karatu ya zo kowai. In ya ce a yi goma.
Kai kadai gayya. Allah kare ka.
Rawi jikan tata.
Dan marayan zaki.
Dan marayan zaki.
Mai ban sha'awa mai ban haushi.
Eh, dawa ba a yi ma kyaure a ƙarshe ba a yi miki ginshiki saboda kin fi ƙarfin yaro. In ko mutum ya ce ai ga ta nan ya saba ita ba mana.
An buga an barka.
An buga are an bar karatu. Eh, karatun zuga. An buga an barku. In wani mako shi ne. Sai an yi nan da ni da nan ya kai kuma kai wajen mana wuri ka gudu. An yi zare na hankali nake. A madudu. A man sauƙi a masa musu naira ɗaya kawai. Eh, fa inna ma al-usri. Eh, in kana son yarka ta zauna lafiya, in kai kuna zauna matarka lafiya yarka ba, ka yi ƙoƙari Allah ya kai ta gida mai arziki. Domin yadda ɗan daba ya auri matarka, ya auri yarka, in ya ɓata mata, in ya ɓata sai zo ita ke ta mata duka, kai kuma kana waje ba zai fasa ma kai, ashe ma kai sabon aski. Eh, kana saki. Wallahi tallahi. Eh, mu ɗin nan da kake gani, in mun tafi lahira ƙwace da mai. Allah nake da kala rawi ina nan. Wani yake da wuya. Yanzu kaga yanzu ba za ku iya ba. Saboda me? Saboda Allah ne shi ku yi. Domin shi zikiri, akwai zikiri a izini ne menene? Mutlaki. Akwai izini menene? Masadari. Akwai mutlaki, akwai masadari. To mutlaki shine mai wuya. Yanzu kaga wanda kuke yi ɗin nan shine mutlaki. Na farko dai ba wani ne ya saka ba. Ba wani ne zai zo ya ce dan me baka yi ba. Ba wani ne zai zo ya kore ka ba. Ba wani zai zo ya ce kai kafiri ba ne. To shine izini mutlaki. Izini ko musadari, ka kamar Tijaniya ko Qadiriyya ko Shamsiyya ko Shazaliya ko Kuntiya ko Habibiya. To duk waɗannan fa ba za ka zama ɗansu ba sai ka je gun shehi ya baka izini da kuma katin da za ka yi, kamar dai SDP ne ko NRC. Yanzu ya za ka zama ɗan SDP ba dan baka takarda ba. To haka ma wazifa ba dama ka shiga Tijjaniya ka ce ni ɗan Tijjaniya ne, wallahi sai ka je gun muƙaddami kun ya hannu ya karanta Fatiha da Jauhara ya baka, kuma ya gaya ma dokokinta. Haka Ƙadiriya ba dama ka ce na zama ɗan bandiri ba shine Ƙadiriya ba, a'a sai ka je gun ma Nasur ka karɓa ya gaya ma dokokin Ƙadiriya. Haka kuma idan kai ɗan Tijjaniya ne sai ka je gun Malam Isma'ila shine halifa, ba su ne dai manya ba a nan ƙasar mu ko yara muke kallon su. Yara ne mana, yara ne mana. To sai ka je ka karɓa tukuna, kun yi hannu ya miƙa ma ya gaya ma dokokin. Domin na gaya maka ni ubana ba Tijjani ne, ƙwarai ku da gaske ko yawwa, amma ina ganin abin da ke yi. In ka je za ka karɓa sai kun yi hannu da kai da shi kuma i gaya maka dokokin ɗariƙa. Gashi na cikin Jawahirul Ma'ani, akwai cikin Muniyatul Murid, akwai cikin gashi nan dai daban-daban. Dokokin ɗariƙa zai gaya ma da farko za ka isa gifari 100 shine na wazifa, Salatin annabi, salatul fati 100, la ilaha illallah 100. To kaga shine lazimi. Wazifa kuma za ka yi istighfari 30, salatul fati 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamali 12, 12. To bayan wannan idan ka zo halka kana wazifan nan fa, to ka dinga huluri a ranka. Lallai a gurin nan in ka zo jawharatul kamal ƙafa 7, annabi na gurin, Shehu Tijjani ina gurin, Abubakar ina gurin, Usmani ina gurin, Aliyu ina nan. Shi za a ke wannan shimfiɗar suna nan a nan gurin. To bayan haka kuma in ba za ka iya wannan hulurin ba, to ka dinga huluri da shehinka ina gun. In ba za ka iya wannan ba kuma, ka dinga huluri da ubanka a nan gurin. Haka dokokin ɗariƙar Tijjaniya yake. Ubanmu yana yi, wannan ma ubansa yana yi. Kuma a ɗariƙa idan kana yin ta, abin da za ka yi ka fita, in kai zina baka fita ba, in ka sha giya baka fita ba, in ka ci ta kashi baka fita ba. Sai dai abin da Shehu Tijjani ya ce, in ka sha taba ya kore ka. In kuma ka shiga Ƙadiriya kana Tijjaniya, to Shehu Tijjani ya kore ka, ina fushi da kai. Ita kishi ne da ita Tijjaniya, ba ta yadda haɗa ta da wata ɗariƙa da wata ɗariƙa ba. Kuma shi Ƙadiriya, domin shi Ahmad Tijjani ya yi ɗariƙu, ya yi Tijjani, ya yi Ƙadiriya ma, ya yi Shamsiyya, ya yi Shazaliya, ya yi Kuntiya, ya yi Habibiya, wajen 313 ne. Sai da iga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ita so daga Madina bayan ya mutu, izo nan birnin Fas ya game da annabi ya ƙazatan lama naman. Irin magani a rubuce ma za mu gaya muku. Mu ne ba ma yi, ko ba za mu yi ba. Eh, ban ce ba kyau ba, ni ne dai naki my right.
Allah kare ka.
Ra'ayi na kenan. To Allah zai riƙe ne sai ban Tijaniya ba ko ban Kadiriya ba. Ina ruwana da ita? Ko ban ce kai ba. Allah ya sa ka mutu ka ne. Duk mai kada bandiri, Allah ya sa kada ya daina har ya mutu, Allah ya sa shi zai tashi.
Amin.
Dan albarka alqur'ani.
Allah kiyaye ka.
Babba addu'a.
Ba addu'a ce, ai ba wannan Kadiriya ce, malam muna jiya ne mana addu'a. Nace eh, nace ai mutum kullu hizbin da malam dai farihun dai ɗariƙar da kake, Allah ya ce farin ciki kake da ita. Ai su daɗi suke ji, ka mutu kana bandiri. Ah, alhamdulillah, wannan ka dace.
Kiyaye ka.
To sannan ya ga annabi ya ƙazatar lama nama, ya ce duk waɗansu shehunan ka karɓi da su, ni ne shehinka. Kuma anta qutbul maktum, kai ne qutbul maktum, in ji annabi ya gaya wa Shehu Ahmad Tijani. Ba bacci ba, ya ƙazatan kamar yadda nake ganin Malam Musa haka, haka suka yi da annabi. Yace anta qutbul maktum. Yace menene qutbul maktum ya Rasulullahi? Yace wanda ba wanda ka san darajarka daga Allah sai ni. Shehu Tijani ya ce da zan bayyana darajata irin muƙamin da Allah ya bani gurin waliyai ɗan uwana, sai su yanka ni, sai su halatta jini na. Kai, Shehu Tijani daraja yake. A ranar za ka hau mumbar, kana harke kamar na Badar, kana ƙanshi kamar ambar, ana nuno ka Tijani, ana ce shugaban ku duka, a can duniya kun mu duka, waliyin lahi Tijani. Tijani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu, ya tashi ije isece mu wajen Allahu maulanmu shadidul qahr rahmani. Haba malam. Shehu Tijani Allah ƙara masa daraja. Kuma Allah ya ba mu tamu daraja. A wane ma muke aiki? Ina muka kai su? Wanda ya ga annabi ya kazata? Eh, ya ce kai ne qutbul maktum. Yace daraja ta in na bayyana wa waliyai sai su halaka ni, sai su yanka ni saboda muƙamin da Allah ya bani. Kai, kai, kai. Kuma wanda da yake ɗariƙa ta, in zai mutu ina gurin sai ya cika da imani. Kuma zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ba hisabi babu uquba. Da kai ko da ubanka baya ɗariƙar, da kai da ubanka za ku shiga aljanna, da ƴaƴanka za ku shiga aljanna. Amma mai Muniyatul Muridi shi la hafada banda jika. To na ga abin da ya sa to jika ba ɗa ba ne. Wa waladul waladi kal waladi fi adamul waladi, ba haka mai lawali yake ba.
Ce nake in baka da ɗa da wajen rashin ɗa ai jika ai ɗanka ne. To ni ban bincika ba har baba na ya mutu. Ni na faɗa shi ban da jika.
Ko me yaji kan?
To na zan tambaye shi to baba me yasa ba jika? Wanda daga tambaya ake tambayar Rasulullahi. Waɗannan ne ba a tambayar su. Ya ce kai rashin kunya. To rashin kunya da marasa kunya irin su. To mutum ka ce ba za ka tambayar ba ga hayrul wara ana tambayar su annabi. Dan me ba?
Yanzu ka ga wannan radiyon mai loud speaker, ka ga speaker ko ka ga gefen wajen abin nan.
Eh, ƙwarai kuwa kana gani. Eh, ƙwarai kuwa.
Duk gashi ina gani. Kaga wannan roban nan, kaga wannan fari, kaga zan taba ko, amma duk da haka bana ganin sai an ja ni.
Eh.
Amma na daɗe ina ƙaunar ka, Malam Lawan.
To alhamdulillah.
Na daɗe ina ƙaunar ka, ina ƙaunar karatun ka, saboda haka nake sayan ƙasar na.
Allah saka da alheri.
Ni sunana Muhammad Gida.
Na'am.
Muhammad Gida, ka san da Fulatanci dai Muhammad abin ƙauna ke Fulatanci.
Eh, ƙwarai. Eh.
To kuma amma da yake ƴaƴan wazirin Kano da aka haife mu aka yaye mu, ƴaƴan waziri sunan waziri Muhammad.
Na'am. Eh, akwai Muhammad Gida.
Sai suka sa min Mr. G.
Muta.
Mr. G.
Mutadi.
Mr. G.
Mutaji.
Ga Gida eh.
To.
To da haka ake kira na, kuma ka san ba abin faɗa ba ne, ba zan yi tunda sunan dattijo ne nake amsa da Mr.
Eh, ƙwarai kuwa.
G.
Ko ba da la.
Yanzu haka ina jin labarin kana zuwa wajen wani aboki na Alhaji Audu Turutsu.
Na'am. Wai da gaske ai kuma majalisi na kenan.
To
In dai mutum ya je nan bai gana ba to sai ya hakura.
Ina zuwa da gurin sa, nakan je wurin shi kuma tun da na makance ɗin nan ba na nakan je lokaci lokaci.
Allah. Eh.
Lokaci lokaci tun da na makance nakan je.
Allah ya
Amma nakan wuce ne wajen 'yar uwata tana nan a gidan Alhaji Inusa wanda ya mutu.
Allah ya Nashi Alhaji Musa wancan wanda ya taso daga sabon gari.
Yawwa.
Ya dawo nan fage ya rasu.
To shi To jikokinta ne nan.
Eh, na sani ƙwarai. Allah.
To ni abin da ya sa na Allah ya sa na tsananta na ce sai na zo na sabi ya Allah ya sa na tsananta na ce sai na zo na sabi ya Allah ya sa na tsananta na ce sai na zo na sabi ya Allah ya sa.